Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Koma ka yi min sallama na ce, ko kuma ka je in ka gama tunanin ayyukan gabanka ka shigo min." "Afuwan Amma." Ya faɗa yana komawa, sai da ya yi sallama sannan ya nemi guri a ƙasan ƙafarta ya zauna. Ya yi mata barka da warhaka, sai kuma ya yi shiru. Ya sunkuyar da kanshi ƙasa sai da ta gama nazartar shi. Sannan ta kira sunan shi, ya amsa, ta ce, "Me ke damunka?" Shiru ya kuma yi kuma bai ɗago kansa ba still. "Aƙib, ba ka da lafiya ne? Me ke damunka? Ciwon marar ne?" Duk abin da ta ce sai ya girgiza kai. "Akwai abin da kake so ne?" Sai ya ɗaga kai. "Me kake so?" Ya yi shiru. "To tashi ka bani guri, tunda kana da wanda ya fi ni, ka je ka gaya masa damuwarka. Allah ya taimaka." Amma na samu matar aure. Hamdala Amma ta fara yi tana, "To meye abin kunya? Tun yaushe muke so ka yi auren ka ƙi? Yaushe ma na gama ce ma in baka kawo wacce kake so ba ni zan zaɓar ma. Amma ai ita ɗin yarinya ce su. Amma ai ita ɗin yarinya ce sosai, ban san ma ko za ta iya aure na ba. Dan ni ban ma ce mata ina son ta ba." Shiru Amma ta yi tana kallon shi haɗi da nazarin kalaman shi kafin ta ce, "Wace yarinya ce? ‘Yar gurinki?" Dam dam ƙirjin Amma ya ba da, don haka nan ta ji a jikinta ba Zulaihat ce zaɓin shi ba. Dan gaisuwa kawai ke haɗa shi da ita, amma sai ta dake. Ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "'Yar gurina wacce kenan? ‘Yar gwaggonka ta kaza ko kaza?" Saurin girgiza kai ya ce, "Zinat nake nufi, Amma." Murmushi ta faɗaɗa ta ce, "To masha Allah, sai ka same ta ku sasanta. Sai ka same ta ku sasanta, in ta amince ni ba ni da matsala. Ka ga dama kai ne mai ba da aurensu, to babu laifi don ka auri ɗaya a cikinsu. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya haɗa kanku." "Amin amin Amma, na gode." Ya mata sallama ya fita yana tunanin ta ya zai ce wa yarinyar nan yana son ta. Nadiya da Zulaihat ya gani a falo, ya nemi guri ya zauna. Ya kalli Zulaihat ya ce, "Ƙanwata, ɗan ba ni ruwa da abin taɓawa mana." Amsawa ta yi da to tana saurin barin gurin, ya bi ta da kallo har ta ɓace. Ya juya gun Nadiya yana bugun cikinta akan abin da ke sa twin sisters ɗinta farin ciki. Ai ko nan ta shiga zayyana mishi har da shaida mai date ɗin birthday su. Kuma Zinat na son surprise sosai. Da Zulaihat ta kawo mai ruwa sai ya ce ta zauna, ta koma gurinta na da. Ta ƙure, bai damu ba ya ce mata gobe in Allah ya kai mu yana so ta same shi a sashinsa su yi magana akan takardun da ke gunta. Ta amsa mai da to, Allah ya kai mu. Har zai fita ya faɗa mata time, ya ce kar ta wuce haka don zai fita da an samu. Ta amsa mai da to, tana yaba ƙarfin halin shi. Ko dai bai san ta gan shi ba ne, oho, ita dai ya cuce ta tunda ta girma. Tunda ta girma bata san ya jikin maza yake ba, haka nan ya sa ta yi mummunan gani. Ci gaba ta yi da tunaninta kala-kala a kan shi kamar koyaushe. Ɗakin Amma ta nufa. Ɗakin Amma ta nufa da tunani kala-kala a kan shi kamar koyaushe. Ɗakin Amma ta nufa don ta ba ta labarin shi. Da tausayi Amma take kallon ta don ta fahimci abin da ita bata fahimta ba. Zulaihat tun kafin ya dawo ta kamu da son shi, don tun kafin ya dawo kaso 90% na hirarsu da Amma labarin shi take cewa a bata. Don zuwa yanzu ko haddace ya isa a ce ta haddace har ta rubuta.
Canza tambayar ta da ta yi da ɗiyata, ni wai yaushe za ki samo min suruki ne? Rufe fuska ta ta ce, Amma, ‘yar yarinya ta da ni? To shi kenan, tunda haka kika ce bari mu bari sai kin tsufa gaba ɗaya. Suka yi dariya. Yanzu yaushe za ku koma makaranta? An koma, kin tsaya biye wa uwar shiririta ko? Ya zan yi? Amma ta ce, ya zan yi Amma ta ce sai lecture ya fara zafi. Kuma fa ƙarya take, kawai dai so take sai yaya ya koma ne tukun. Shi ma kuma na ji da kin ce baya wuce. Shi ma kuma na ji da kin ce baya wuce 2 weeks, ga shi ya fi wata yanzu. Haka ne, but ai yanzu dole zai koma tunda abubuwa sun fara cakuɗe mai. Yauwa Amma, yaya ya ce gobe in je in kai mai takardun nan na gurina.
Ƙarfe 11 na safe. Ok, to Allah ya kai mu, amma ki kiyaye don yana da tsauri a kan lokaci. Insha Allahu Amma. Washegari 11 saura kwata ta bar sashen Amma. Sanda ta isa ƙofar ɗakin sai ta tsaya ta yi knocking kusan sau uku sannan ta murɗe handle ɗin. Ta shiga da sallama. Hango shi ta yi zaune a kujerar da Zinat ke ba ta labarin yana son zama a kai. Duk a ɗarare take, sai take ga kamar zai mata hukuncin abin da ya faru. Shi kuma a ranshi yana ayyana munafuka ce yarinyar nan. Wannan abun da take yi duk na munafurci ne tunda Zinat ta ba shi labarin shaƙuwarta da Ziya ta yi yawa, amma sun ce abota ce kawai. Bismillah, nemi guri ki zauna, ya faɗa bayan ya karɓi takardun hannunta. Sai da ya ɗan fara duba takardun sannan ya ce, na riga na je garin. Na yi duk wani abu da ya dace. Allah ya ji ƙan iyayenmu, ya kyautata makwancinsu. Mu kuma ya ba mu ikon yin abin da ya dace. A sace yake kallon ta, don haka ya ga sanda leɓɓanta suka motsa. Shiru suka yi na kusan mintuna 5 kafin da ƙyar ya fisgo kalmar, in babu damuwa ina son taimakon ki. Sai ya yi shiru yana jiran jin me za ta ce. Ɗan kallon shi ta yi, ganin ba ita yake kalla ba ya sa ta tattaro jarumta. Ta ce, "Am at your service." Bai ga wani dalilin da zai ringa kame-kame ba, don haka ya ce, ina son auren 'yar uwarki. Ɗagowa ta yi da sauri idonsu ya haɗu ya ce, yes, ko kina ganin ba za ta so ni a matsayin mijin aure ba? Ba zan ɓoye miki ba, I'm in love with her. Kuma aurenta nake son yi, sai dai please kar ki faɗa mata. Saboda ina son sanar da ita in a very unique way kuma da taimakon ki. Jiya Nadiya ta faɗa min birthday ku is around the corner. So ku koma makaranta, kuma mene ne it will be surprise for the both of you. Sai dai ina son ki tambayar min ita a siyasance ki ji ya take son birthday ta ya kasance. Sannan ya take so a yi proposing mata. Wani irin miji take so? If you will not be free to discuss all this with me, you can ping me. Na gode, za ki iya tafiya. Sallama ta mai ta tafiya take, amma bata san inda take jefa ƙafarta ba har ta isa ɗaki. Ta kasa gane yanayin da take ciki, farin ciki take yi wa ‘yar uwarta ko kuwa saɓanin shi. Me zai sa ta yi mata baƙin ciki? Hassada wata zuciyar ta ba ta amsa. Tunda ita dai bata san cewa tana son Akif ba, don haka ta fara addu'a don kore shaiɗanin da ke ƙoƙarin cusa mata wasu waswasi a cikin zuciyarta. Sun koma makaranta, tana ta jin labari, tana ta jin ta bakin ‘yar uwarta kan yadda take so birthday ta ya kasance. Sai ta yi ta gwasale ta tana cewa ki rage buri, kin san fa hakan ba lallai ya samu ba. Twinnie, nothing is possible. To keep dreaming. Ta faɗa tana danna record a waya sannan ta ce, wai ni joke aside, ya ma kike so a yi proposing miki? Oh, ke Twinnie abin kunya. I thought ko a barci kika tashi aka yi miki wannan tambayar kin san amsar. An ce miki ban da abin yi ne da zan zauna har da shirmenki? Ni kawai faɗa min mu ji, ƙila in riƙe wannan karon. Ke kike ɗauka a shirme, ni kuma jikina na bani hakan zai faru, you know. Ina da kyau, ina da class, ina da komai da matan sauran ƙasashe ke da. To ni me yasa ba za a so ni a yi proposing min fiye da su ba? Please, please ma, go straight to the point. Ya kike so a yi? Wai kin san me yasa zan sake faɗa? Wai kin sa ni me yasa zan sake faɗa? Saboda ina so in sake sani, maybe na manta wani abu. Okay. Nan ta zayyana mata yadda take so komai ya kasance, ta ce, I hope you remember yanzu. Sure, not bad. Saura ke to, kin fi kowa sani. Oh, no, you and you boring life. Na ji, bye. Tura ma Akif ta bayan ta mai sallama, godiya ya mata. Ranar bayan sun fito lecture, Zinat ta zo da friend ɗinta su biyar. Suna faɗin gaskiya ba class ɗinta ba ne. A ce ba za ta musu party ba, dole ko 'yar dinner ta haɗa musu. Waye waye? Dafa kai tai ta ce, to bari in gwada mu ga. Amma ta kira bayan sun gaisa take cewa Amma dinner take son yi ran birthday. Ran birthday ta. Duk da Amma ta san plan ɗin Akif, sai ta nuna mata to babu damuwa, amma sai dai ta yi a school don su dai tafiya za su yi duk gidan. Takaici ya sa ta yi wa Amma sallama ta ce musu kun ji ma ba sa nan. Ta kalli Zulaihat, mu kaɗai kenan? Ƙawayenta suka ce ta kwantar da hankali, duk suna tare da ita. Kuma ma sai su gayyaci duk 'yan department ɗinsu, it will be better da wannan suka tashi. Akif ya kira Zulaihat bayan Amma ta faɗa mai yadda aka yi, ya ce yana so ta samu friend ɗin nata. Ta faɗa musu cewa akwai surprise party, so yana so Zulaihat ta sa duk su yi disappointing ɗinta yadda surprise ɗin zai fi tafiya. Sannan Zai sa a kawo musu pass ta raba wa duk wanda ya dace. Daga haka suka yi sallama. Da Amma aka haɗa baki ta kira Zinat gida, ita kuma Zulaihat ta aiwatar da rabon IV, ta musu bayanin da ya kamata. Zinat kuwa gown Amma ta ɗauke ta suka je suka siyo a matsayin gift ɗinta. Tunda ba ta nan za a yi. Ta je gurin Anty Murja aka ce mata ba ta nan, alhalin ta san tana nan. Sam kwanan nan ta kasa gane wa Anty Murja. Duk ta canza mata. Watsar da tunanin ta yi ta dawo makaranta abinta, ta nuna wa Zulaihat outfit ɗin da Amma ta sai musu. Tana mita yanzu duk mu sa kayan nan amma a ce 'yan makaranta ne kawai za su gani. Ki gode wa Allah a haka ma please. Na ji malama, ai kullum ma cikin godiyarsa nake. A hankali friend ɗin Zinat suka ringa ba ta excuse kan ba za su samu zuwa gun celebration ɗin birthday ba. Tun tana ƙirga wanda suka rage za su zo har ta saduda ta ce wa Zulaihat, yanzun na tabbatar mun rasa iyaye, na tabbatar da su Papi na da rai da ba su bar mu mu kaɗai ba a ce. Kuka ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa maganar, rungume ta Zulaihat ta zo ta yi da ƙyar ta rarrashe ta ta yi shiru, sai ta ce mata tana zuwa. Fita ta yi ta kira Akif ta ce ita kam ba za ta iya ci gaba da ganinta cikin damuwa ba. Ya yi haƙuri za ta sanar mata don ba za ta iya jure ganinta cikin damuwa ba. Cikin taushin lafazi ya kira sunanta kusan sau uku ta amsa. Ya ɗaura da kin yarda da ni? Mm, ta amsa. To trust me, babu abin da zai faru da ‘yar uwarki, zan ɗauke mata hankali daga duk wani tunani, ke kuma ina so ki nuna mata cewa ko iya ku kaɗai za ku iya celebrating zai ma fi muku daɗi. Ku biyu kuka zo duniya, ku biyu kuma za ku yi murnar ku ba tare da kun buƙaci kowa ba. Sannan na ƙara plan ɗaya a kan wanda kika sani. Ranar birthday ku exactly before the midnight ina so ki fito ki zo cafeteria da ita, ina jin that will easy her pain. Kin fahimce ni? Eh, na fahimta, good. Good of you, drama queen. Haɗe rai ta yi kamar yana kallon ta don ita ta tsani sunan don ba ta san me ta yi mai da ta cancanci sunan ba. Rana ba ta ƙarya, yau tun safe Zulaihat ta matsa ma Zinat dole ta tashi suka je salon. Aka yi musu wankin kai, kitso da lalle, suka fito ɗas abinsu. Suna shigowa ɗaki Akif ya kira Zinat a waya, suna ɗan hira sama-sama don haushin shi take ji. Da ta kawo maganar birthday zai katse ta, bai ma bari ta ƙarasa. Ya ma ƙi bari ta faɗa mai kwata-kwata. Don haka ta fara wash bros. Wallahi na gaji. Other half yau ta wahal da ni. A madadin ya tambayi me ya faru sai ya ce ayya sannu kin ji? Za a hukunta ta ai. Ai kuwa haushi ya ƙara shaƙe ta. Ta mai sallama ta kifa wayar, babu wanda ya ci abincin cikinsu. Sai snacks, don haka tun kafin 10 na dare suka fara jin yunwa. Da ƙyar 11 ta wuce kafin Zulaihat ta fara su zo su je su ci abinci. Zinat ta ce to. Ta ce ta ƙoshi. Da ƙyar Zulaihat ta lallaɓa ta kan cewa ta raka ta ita dai in ba haka ba sai dai ta yi murnar ƙara shekara ita ɗaya, ita kam yunwar da take ji ji take kamar za ta mutu. Na tafi, gara in je in mutu ki huta. Drama queen, sunan sosai ya dace da ke. Harara ta ɓalla mata kafin ta ce an ji ɗin. Mu je, ta miƙe tana dariya. Malama, mu canza kayan barci ko mu sa manyan hijab. Kallon ta ta yi ta sori hijab ta ce it sound better. Ita ma zumbulelen hijab ɗin ta ɗauka suka rufe ɗakinsu suka sa key a 'yar purse ɗin da Zinat ta ɗauko. Hana ta ankara da duhun cafeteria ɗin ta yi sai dai suka je dab ta ce wayyo, it seems an ɗauke wuta. Zinat ta kalli gurin ta ce ai za su kunna gen yanzun na san. Har suka ƙarasa babu haske, Zinat ta ja ta tsaya ta ce in sun kunna ma shiga. A'a ba mu je kawai, ke da kin san ba ki taɓa ganin gurin a haka ba. Kuma ma dare ya yi, mu tsaya mu siya kawai mu koma ɗaki. Twinnie kin san please mana ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru, mu je ai muna tare. Da bismillah haɗi da sallama suka sa ƙafa gurin, suna shiga ƙofa ta koma ta rufe. Magana suka yi ta yi suka ji shiru, ga shi sun haska ba su ga alamar da mutane ba, sai suka yi tunanin fita. Ƙofa ta ce buɗe ni in kin iya. Jikin Zinat ya fara rawa. Ta sake ƙanƙame Zulaihat, kin gani ko? Yanzun ƙofa ta datse mu, ya za mu yi? Addu'a za mu yi Allah ya kawo mana ɗauki tunda ba mu da enough haske. Ƙaramar waya ce kawai a hannunmu.
Ji suka yi kamar giftawar mutum, suka haska suka ga wayam, sai suka sake rungume juna. Zulaihat na fatan a ce wannan shirin Aƙib kar a je ta sa rayuwarsu a matsala without thinking twice. Shirye-shiryen biki ake babu kama hannun yaro. Anty Murja ce ta tafi Dubai musamman don haɗa kayan lefe. Duk yadda take ƙin auren, ba ta isa ta bari auren ɗan uwanta ya zama koma baya ba. Auren shi na fari kenan. So dole duniya ta san zai yi aure da Lubna. Da Lubna suka je sai da suka zaga kusan ƙasashe biyar. Sannan suka gama suka tarkato. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.